Sun rasu. To kai da ni da Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka muka gamu a cikin wannan wata, to a hirɗinmu mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan. Min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ja kwananmu, yara mana kwanaki, muka ga wannan lokaci mai girma, wannan wata na Ramadan. Idan kowannenmu zai tuna, in yayi tunani na saƙon ɗaya, sai ya tuno wani wanda aka yi azumi da shi bara, amma bana baya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kwanaki sun ƙare. To mu ma da muke ta addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ja kwananmu, ya maimaita mana azumi masu yawa nan gaba. Mu ma da muke addu'a, to mu zauna da shirin cewa wani azumin za a yi ba mu. Wani azumin an zauna sai dai a yi mana addu'a a ce mu ma Allah ya ji kanmu. Da haka ba komai wannan yake gwada wa musulmi ba sai ƙoƙari ya yi aiki da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Wato dama ce Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ga mu a cikin watan azumi. Wannan azumi na shekara hijira 1444. Alhamdulillahi, ga mu a cikin watan. To kaiwa watan Ramadan ba ƙaramar rahama ba ce. Ka ganka jiya jiya wasu aka yi musu sallah sun rasu. To kai da ni da Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka muka gan mu a cikin wannan wata, to a hirɗinmu mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan lokaci. Mu ribaci wannan lokaci da tsayawa mu yi azumi yadda musulunci ya ce mu yi. Mu ribaci wannan lokaci da tsayawa mu yi salloli da Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu. Mu tsaya mu kyautata, mu kyautata wa 'yan uwa, mu sada zumunci, mu yi abubuwan da ya kamata mu yi wanda Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu lada. Shi garaɓasar da ke cikin wannan watan shine Allah yana ninninka lada a ciki. Ayyuka na ɗan lokaci kaɗan sai ka ga an samu lada mai yawa. Shi ya sa ma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dare guda wanda yake ya fi ibadar dare 1000, ya wata 1000 kai, ya fi ibadar wata 1000. Allah Maɗaukakin sarki cikin iyawarsa da ikonsa da rahamarsa, a rana guda, a dare guda sai ya baka ibadar shekara 84. Kaga in ya baka ibadar ladan shekara 84 wannan shekara, wata shekara ma aka baka, wata aka baka, wata aka baka, in ka samu kamar shekara 10 za ka ga ka samu ibadar shekara nawa? Na? Shekara 840. To kaga wani ya shekara 60 yana azumi, wani ya shekara 70 yana azumi, wani gashi nan gashi nan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ja kwananmu, waɗanda suka rasu a cikinmu kuma Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa suna aljanna. Mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da imani, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama na yin ibada yanda yake so. Iyayenmu da suka rasu, Allah Maɗaukakin sarki ya musu gafara, Allah ka haɗa mu da su a cikin aljanna. A malamanmu da suka rasu, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Haka nan ‘yan uwanmu da abokanmu duka Allah Maɗaukakin sarki ya musu gafara, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Insha Allah za mu soma a tafsiri a ko nazari na tafsiri a cikin wannan wata. Bara, kamar yadda Malam Awal ya gaya min, dan ni na manta shi na tambaya, ya ce na duba littafin ma ni ban gan shi ba. Sai wallahi shi ne ya ce min mun tsaya a Suratul Baƙara aya ta 225. Na faɗa ne don ko wani zai ce a'a. To tun kaga kenan ya nuna haka ne, don haka a nan za mu tashi cikin yadda Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان.
الذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Maɗaukakin sarki yana magana akan rantsuwa, mutane waɗanda suke rantsuwa akan iyalansu, suke rantsuwa akan cewa ba za su kusanci iyalansu ba har na wani tsawon lokaci. A jahiliya suna yin wannan rantsuwar saboda su ba wa su wahalar da ita matar. Mata ta ɓata musu rai, sai mutum ya yi rantsuwa ya ce ba ni ba ke shekara 3. To kaga an cutar da ita, kuma haka za ta yi ta zama, tunda su ba irin lalacewar al'umma da aka yi yanzu ba ne. Su a da kafirai ma ba sa zina, arna fa ba sa zina, arna. Kaga bare a yi maganan su ba su san ma zina ba sai a wajen bayi. Eh, shi yasa za ka ga a wata rana da ake maganan kalmar zina, sai wata daga cikin sahabbai ta tambaya ta ce, ai daman ashe ɗa yana zina ne? Don su ba san wannan ba. Da kaga wannan shi zai sa mata ta wahala tsawon shekaru tana ta jira, shi kuma mijin yana yi ne da gangan don ya azabtar da ita. To shine Allah Maɗaukakin sarki wannan abin da suke na ta'adar jahiliya sai Allah ya rusa shi. Zuwan musulunci Allah ya ce a'a, lillazina yu'luna min nisa'ihim, ga waɗanda suke rantsuwa akan matayensu, Allah ya ce tarabbusu arba'ati ashhur, iyakar kenan, an masa iyaka, za su yi zama na wata 4. Wata 4 an yi masa iyaka, inda da ne sai su yi shekara 4, amma yanzu musulunci sai ya masa iyaka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in fa'u, idan mazajen suka haƙura suka dawo, fa inna Allaha ghafurur rahim, to Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne mai jin ƙai. Wato yanda suke yi na irin waɗannan rantse-rantse a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, sai abin ya yi sauƙi, sai zama idan mutum ya yi wannan rantsuwa sai ya yi kafara da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yi. Na can Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ko a surar da menene na mujadala, suratul mujadala, Allah ya gaya mana irin abin da mutum zai yi da kafin ya dawo ya kusanci iyalinsa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya iyaka. So malaman musulunci sun samu saɓani kan duk wanda ya yi wannan alkawari ya bari wata hudun nan ya cika bai dawo ba, shin auren ya mutu? A cikin malaman mazahib guda hudun nan wanda muka fi sani, da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da Imam Maliki, wato ra'ayinsu ɗaya cewa aure ba zai mutu ba. Amma Imamu Shafi'i da me sunan ɗayan, Ahmadu bin Hanbali, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i su sun tafi akan da zaran mutum ya bari wata hudun ya cika shikenan, ko ya furta saki ko bai furta saki ba, aure ya mutu. Amma waɗannan suka ce a'a, bai mutu ba, sa'annan wato yana nan a matsayin sa, sa'annan duk lokacin da mutum ya dawo shikenan sai ya koma ga iyalinsa ya yi kafara.
Akwai wani abin da ya faru zamanin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake khalifanci, na maganan wannan wata huɗu da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi. Wata Sayyidina Umar yana yawo a cikin gari, sai ya ji wata mata cikin dare tana waƙa. Na iya waƙa da Larabci amma ba zan muku ba. Abin da take cewa fassarar ta shine, da ba dan tana jin tsoron Allah ba da ta yi lalata. Da Larabci. Sai da Umar ya ji wannan abu, amma ta ce saboda tsoron Allah da kuma ita ya ce kuma ba za ta ha'inci mijinta ba, shi yasa wato duk annan abin da zai faru ba. Shine hankalin shi ya tashi, ya tara malamai har ya kai ga ‘yarsa uwar muminai na Hafsa, yana tambayar ta dangane da halin mata. Ya tambayi wasu mata wanda yake kusa da su, yaya ne mace take iya juriya ta zauna, mata da ta saba tana da miji? Aka ce masa wata biyu, wata biyu. In ta kai wata uku to za ta sai juriya, amma in ta kai wata huɗu to za ta fita a geji. Ai an gane Hausan, wata huɗu an kai ƙarshe. Wannan shi yasa Sayyidina Umar gidan da ya ji wannan waƙa sai ya tambaya waye mijin matar. Aka ce ai soja ne yana filin yaƙi a Iraq. Ya ce to maza, daga yanzu duk sojojin da suka tafi yaƙi kar wani ya sake wuce wata huɗu. Ina nufin kowa ya yi wata huɗu, duk koma me ake, wasu su je su canje su, su kuma su dawo. Ya dawo gida ya kula da iyalinsa. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ina za mu.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ina azamu ɗalaƙa, idan kuma suka yi niyya na saki, wato da suka ƙaurace wa iyalin niyya suke na su yi saki, to fa inna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani, wato Allah ya san me suke nufi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki wato da wannan aya shi yasa wasu malama suka ce niyyar sakin ko niyyar yin ilayin ba shi yake tabbatar da saki ba, sai har an furta saki, saboda ƙara'in da suke cikin wannan aya. Na.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبؤولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Shi wannan
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Sallama ma ya taɓa yi wa matansa, amma shi nashi na wata guda. Su kuma taruwa suka yi, Suka taru suka yi mitin cewa mataye suna walwala, mataye na walwala, ya kamata su sa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sa su ringa yin walwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ce ya kamata. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sun manta shi Allah Maɗaukakin sarki zaɓi ya bashi, ya ce yana so ya zama annabi mai dukiya, mai kuɗi, mai wadata, wato duniya ta zama ta cika ana kallanta, ko kuma yana so ya zama annabi talaka. Manzala da kanshi ya zaɓi ya ce yana so ya zama annabi talaka. Shi yasa zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a cewa Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni miskini, Allah ka kashe ni ina miskini, Allah ka tada ni a cikin miskinai. Shi yasa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kuɗi, wallahi sai yayi da gaske. Kun ga duk muna son kuɗi ko? Muna ta neman su. To wallahi in Allah ya baka sai kayi da gaske. Sai kayi da gaske, yin da gaske sosai. Me da gaske? Sai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa man fa'ala hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimali. Sai ka ringa wato ba da abin da Allah ya baka, damanka da hagunka, gabanka da bayanka, to ne ne za ka ji sauƙi. Amma in ba haka ba, dukiya a tara ta a mutu a bari ba ta yi ba, wallahi ba ta yi ba. Wanda ya tara dukiya bai aiki da ita bai mutu ya bari, ya jiƙa wa kanshi aiki. Ku yi haƙuri, maganar ba daɗi ko? Amma haka take, wallahi jiƙa aiki. Shi yasa musulmi ya gane ma'anar dukiya da Allah yake ba mutane. A yalla yana baka dukiya ne ka ci ka sha, ka yi sutura, ka sai gida, ka sai mota, amma ka nemi lahira. Ka nemi lahira. Ya zama ka yi ta aikin lahira ta yadda ayyukanka za su zama da lada da yawa. Bayan Allah da za ka yi ta taimaka, ko su sai ka ga cikin addu'o'insu Allah ya ma sauƙi. Saboda in dai kana ta taimakon mutane, kana taimako, za ka ga mutane suna ma addu'a da zuciya. Mutum ya tashi cikin dare yana Allah wane da yake mun kaza, Allah ka yi mar gafara, wane Allah ka ji kanshi, Allah ka sa ya huta. To ba ƙaramin alheri ba ne. Amma ba kar ka wayi gari in ka mutu kamar ana jin daɗi ka mutu. Akwai da yawa an ce ya mutu zai ce to washe ya mutu shikenan, wato kamar ya sauka lafiya. Ba kyau, ba kyau, ba kyau. Gara mutum ya jawa kanshi addu'o'i, saboda zaran ka mutu ba abin da zai ma amfani sai addu'a. Shine kawai ribarka. Duk wani abin da ka tara na dukiya in ka mutu shikenan, sai kuma magana hisabi. Ba abin da zai ringa kai ma lahira sai idan ka yi aikin alheri. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sadaqatu jariya, sadaka mai gudana. Mutum ya yi wani abu na alheri wanda ko bayan baya nan ana yana ta samun lada, irin su jan rijiya, tona rijiya, ko jan ruwa na, ko taimakon marayu na karatu. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi dukiya ya yi ƙoƙari ya ringa sponsorin yara suna karatu, kuma karatun musamman na addini. Na ce na addini ne saboda shi ne za ka ga ladan shi ɓarara a fili. Da yanzu duk yaron da ka sa shi ya yi ilimin addini, ina tabbatar ma ko sallah yayi sai Allah ya baka lada. To kaga bare a ce ya yi ilimin addinin nan sai ya zama liman. Kan ga ai ko ka mutu na akwai investment, akwai za ka yi ta jin alert kana kabari na dan lahira. Alert ɗin lada ne kake so ka ji, ba alert ɗin na banki ba. Da haka shine mutum zai yi ta yi duk wani abu na alheri sai mutum ya tanada wa kanshi. Saboda kun ga Mutuwan nan da muke ganin ta kamar tana nesa da mu, wallahi tana kusa da mu. Bare ma ina nufin ire-iren mu wanda muka so mu ɗan tsufa-tsufa. Na? Ina nufin to ka shekara 40 a duniya, ai magana ta ƙare. Na? Ka shekara 50, ai magana ta ƙare. Na? Bare ka yi 60, bare ka yi 70, ai kaga dole musulmi ya mai da hankali, ya kula da abin da yake shine gaskiya. Don wallahi maganar mutuwa gaskiya ne, kuma maganar tashin alkiyama gaskiya ne, maganar hisabi gaskiya ne, babu kokonto. Wataran haka yadda ka gan mu a zaunen nan za ka gan mu a filin kiyama. Wallahi yadda ka gan mu haka za ka gan mu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ka ji ya zana zai a Ƙur'ani wallahi zai yi. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi, zai faru, zai faru. To kaga rahamar Allah ne mutum ya kama hanya yana ɗan karkata na wajen maganan gaskiya, har ran da gaskiyar ta iske shi sai kaga alhamdulillah abu yayi kyau. Allah ya sa yayi mana kyau. Na'am. Allah, na'am. Mala ya ce ya karanta wal mudallaqatu, su mata waɗanda aka sake su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna salasata quru, za su zauna da kawunansu, wato su haƙurtar da kawunansu su zauna har zuwa jini uku. Jini uku. Waɗannan wal mudallaqatu da Allah Maɗaukakin sarki ya kira a cikin da suratul talaq da wata sura kuma duk Allah ya cire mutum biyu a ciki. Allah ya cire mata masu ciki na ko wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Allah ya ce su masu ciki in an sake su, wato karewar iddarsu shine su haifar da abin da ke cikinsu. Kaga ba sa cikin wannan. Sannan Allah ya cire mata wadda ba ta so haila ba, ita ma ba ta cikin wanda aka sake ta, ba a so haila ba, a kusance ta ba. Matar da aka aure ta ba a kusance ta ba, ita wannan ita ma ba maganar ta yi idda, ba maganar ta zauna jini uku, ba maganar da haka idan da za a ɗaura auren mata yanzu, wani abu ya faru, mijin ya fushi ya ce ya sake ta, a ce an ɗaura aurenta da azahar da la'asar sai ya ce ya sake ta, to da magariba sai ta sake aure. Ai Hausan ta fito ko? Ba maganin, ba abin da za ta jira. Duk wani Allah Maɗaukaki sarki ya cire su, ba sa cikin waɗannan wal mutallaqat. Amma sauran duk matar da aka sake ta, to za ta yi jini uku, za ta zauna wata uku, kamar yadda wasu malama sun fassara shi jini, wasu sun fassara shi wata. Waɗanda suka fassara shi jini uku, za ka ga ta samu cikakken wata 2 ne ta sami yanci. Wanda suka fassara shi wata, shi kuma sai ta samu cikakken wata 3. Me bambancin su? Tunda in ta yi jini ɗaya, ta ƙara jini ɗaya, wata 2, farkon wata da ta sake jini magana ta ƙare. An gane? Kaga ta samu jini uku a cikin wata 2, maybe da kwana 2 ko kwana 3. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda mata wanda aka sake su za su zauna har jinin uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Allah ya ce bai halatta gare su su ɓoye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a cikin cikunansu. Mata na da ciki ta ɓoye, ta ɓoye saboda ko kuma ba ta yi jini ba ta ce ta yi, duka yana ciki. Don me? Don tana son ko ta koma gidan mijinta. Allah ya ce bai halatta su yi wannan, bai halatta ta ɓoye tana da ciki ta nuna ba ta da shi. In kunna yuminna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce in sun kasance sun yi imani da Allah, sa'annan sun yi imani da ranar ƙarshe. Sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna, mazajensu su matan da aka saka, a haƙu bi raddihinna fi zalika, su ne suka fi cancanta da mai da su gidajensu, wato haƙƙinsu ne. Shi yasa mata Idan aka sake ta saki ɗaya ko saki biyu, tana zaman idda, duk lokacin da mijinta ya ga dama ya ce ya mai da ita, ta maidu. Babanta bai da dama ya ce ba za ta maidu ba. Idan akwai wani abin da ya sa na cin mutunci ko na shari'a da za ta sa shi dole a ce ya sake ta, wannan wani abu ne daban, sai a kai shi wajen alkali. Amma wannan 'yancinsa ne, shi ne yake da dama. Idan ya sake kuma ta riga ta cika jini uku, to ya zama daidai da kowane mutum. Ai kaga za a iya zuwa neman aurenta, za ta iya cewa ba ta son shi, duk da cewa shi ne mijinta. Bai isa idan wani zo ya samu wani ya zo neman aurenta ya ce don me ba. Amma fa dole sai idan an gama idda. Amma idan tana cikin idda, shi kaɗai ne Allah ya ba wannan iko wanda zai iya cewa na mai da ke, don me? Dan wato shi ne mijinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce su ne suke da haƙƙi wajen mai da su akan haka. Amma in aradu islaha, idan sun yi nufin gyara, ba mugunta ba. A da a zamanin jahiliya da babu imani babu addini, mutum sai yi tawa matar mugunta, sai ta yi wata 2 sai ya mai da ita, sai ya sake sakinta. An gane? Sai ta kusa ƙarar da idda sai ya mai da ita, sai ya sake sakinta. Kaga wannan zunzurutun mugunta ne. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce in aradu islaha, in sun yi nufin kyautatawa, wato ba maganan cutarwa ba. Allah ya ce wala hunna misulul lazi alaihinna bil ma'ruf, wato haƙƙin da mata suke da shi, haƙƙin da mata suke da shi haka man maza suke da shi. Yadda mata take da haƙƙi akan mijinta, haka nan haƙƙi miji yake da haƙƙi akan matarsa. Kowanne akwai haƙƙi wanda lalle dole ne ya ba da shi, kamar yadda wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haƙƙoƙi na mata, hadisin Sayyidina Jabir, yadda Allah su ƙara tabbata a gare shi, yadda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba a cikin hajjin bankwana. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hajjin ya ce fattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah a dangane da abin da ya shafi mata. Allah ya ce fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, dan ku kun karɓi mata kun aure su ne da amanar Allah. Inda ba dan amanar Allah ba, da ba dan darajar aure ba, don me mutum zai haifi ‘yarsa ya ɗau ya barta ta koma gidanka? Ai kun gane Hausa? Da wani dalili? Babanta yana santa, na yana ƙaunarta, amma saboda amana ta aure daraja shikenan sai ka aure ta, sai ka tafi da ita Ingila, sai ka tafi da ita Nijar, na duk inda kake, saboda wannan amanar shi yasa babu wani abu. Da haka wannan amanar da take tsakani na auratayya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lalle a kiyaye. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasta halaltum furujahunna bi kalmatillah, kun halarta wato aurarsu wanda halal ne ku kusance su saboda kun halarta shi da kalmar Allah. Banda aure idan za a je a haɗu da manya da malamai da iyaye a yi addu'a na Allah ya ba su zaman lafiya, na mahaifi da kanshi ya siya muku gado na ya kai muku. Wani ai darajar aure ne, darajar aure ne. Da haka kalmar Allah ne, Allah aka wa biyayya aka yi wannan duka. Ake son namiji ya zama yana tunawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakum alaihinna alla yudina furashukum hadan takrahunahu, haƙƙi ne naku akan matayenku kada su bar wani ya shiga gidanku sai da yardanku. Hasali mata ba ta barin wani ya shiga gidan mijinta sai da yardan mijinta, ko da ɗan uwanta ne. In ɗan uwanta ya ce mata ina zuwa, sai ta gaya mijinta yayana zai zo, na ƙanina zai zo.
Wanda duk ya zama muharraminta kuma kai ma baka da ikon hana shi zuwa wajenta domin muharraminta ne. Amma babban da cousin, an san cousin ko? Eh? To, shi ban da cousin, saboda cousin na yawa ba muharraminta ba ne, suna da ‘yan uwantaka tabbas, amma ba muharraminta ba ne. Da haka ba ya sha bamban da yayanta, ya sha bamban da ƙaninta a musulunci. Yawa, don a san wannan ɗan uwa ne, da haka shi duk lokacin da cousin zai zo sai dai ya zo cikin jama'a. Allah sa an gane. Amma don ka zo ka samu yayanka ya ce da shi da matarka suna zaune suna tattauna, me matsalarka? Ka samu ƙaninta, me matsalarka? Amma ban da cousin, ina nanatawa. Na? Eh, saboda shi muharraminta ne a musulunci. Yau muharraminta ne, yana iya aurenta. Shi yasa musulunci bai yadda da duk wanda yake da wannan matsayi a yi halwa tare da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in fa'alna zalika fadribuhunna darban ghayra mubarrahin. Idan suka yi haka to ku dake su duka wanda yake ba mai cutarwa ba. Sa'annan walahunna rizqu hunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, kuma tufatar da su da ciyar da su duka yana kan mazaje. A kuma wani hadisi na Hakim bin Muawiya, maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga miji an tuɗe imu ha'iza da imta, ka ciyar da matarka irin abincin da ka ci, wata ka su ha'iza ta saita, ka tufatar da ita idan ka tufata. Sa'annan wala tadribul wajha wala tuqabbih, kada ka mare ta. Kun san duk yadda mutum zai kai da irin abin da aka ce ya horar da matarsa irin na yadda musulunci, to ban da fuska, ba a marin mata. Wanda duk ya mari matarsa ko ƙanshin aljanna bai ji. Eh, in ka san ka taɓa marinta, ka je Yahusa. Wallahi ka siya kaji guda uku, ka ce ta yi haƙuri, ta yafe ma. Ba a marin mace kwata-kwata, duk abin da ta mako. Saboda musulunci ya ɗauki mari wulaƙanci, duk kuma abin na wulaƙanci bai yadda ba. In ka duba malamai da suka yi maganan dukan da aka ce su yi, da aka ce a yi musu, akwai malaman fiƙi da suka ce in a ƙasa Hausa ce da baki da gefen babban riga ne za ka dake ta da babban riga. Kaga abin ya zama wasa ko? Dama wasan ake so a yi na? Dama musulunci a yi manufarsa wasan ne. Wanda ya ce ko ka cire hula ka kwala mata. Duk dai duka aka ce wanda ba za a taɓa ganin taban dukan ba. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kuma ka wato tozarta ta, ka ce mata dube ki mummuna, dube ki kaza da kaza, kada ka yi haka. Sa'annan kada ka ƙaurace mata duk irin rigimar da kuka samu sai dai a cikin ɗaki. Ba a ƙaurace wa mata a cikin gida, bare ma a ce ba ku kaɗai ba ne a gidan. Idan ku kaɗai ne a gidan ba yara ba kowa, to gidanku ya zama ɗaki. An gane Hausa? Amma idan da kowa ba daman duk wannan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a menene fadribu hunna, fa'izu hunna wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wajiruhunna fil madaji wadribuhunna. Allah ya ce fa in adanakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Aliyan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mataye Wanda kuke jin tsoron kudundunansu, suna yi muku abubuwa, suna ƙin yarda da ku a matsayin ku na mazajensu. Na farko Allah ya ce abin da za ku yi musu na farko shine wa'azi. Fa'izuhunna. Kaga a nan kenan ka dole ka ce duk musulmin da ya aure dole ya iya wa'azi. Ba ku ce eh ba. An ji Allah ne ya ce ka yi mata. Dole kuma kai ne za ka yi. Ka nemo hadisinka da 'yan ayoyinka na ka zauna. In ma ka faɗa ta ce ma sannu Abubakar Gumi. Ka san shi ne na eh misali ko sannu Shehu Ɗahiru Bauchi na eh haka suke yi. Ta taɓa ma magana ta yi gaba abinta. To hakan za ka yi dai ka yi mata wa'azi. To idan ta ƙi ne abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai ku dake su. To wannan shine dukan, irin wannan dukan na bakin babbar riga ko ƙwala mata hula. Idan abin ya ƙi ba shine sai Allah ya ce a ku ƙaurace musu kai na biyu kafin wani hunna. Ƙauracewa shine aka ce ba daman inda wasu a gidan su gane cewa kana ƙaurace mata. Da haka duk kana fushin kana faɗan, in ka zo sai ka tsaya ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalam, sannu da zuwa. To in kun shiga ɗaki, in ka zauna a bakin gado ta zauna, sai ka dawo ƙarƙashin gado kai. Eh, cewa kai kana fushi. Fushin iyakan shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahjur illa fil bait, shine ma'anarsa. Iyakar fushin ya zama kawai a cikin gida, kai da ita, ba wanda ya sani. Saboda ainihin sirrin aure ai rufin asiri ne. Eh, duk mutumin da ya yi ƙoƙari a cikin aurensa ya rufa wa kansa asiri, matar ta taimaka suka rufa wa kansa asiri, ai wannan shine amfani. Saboda me? In suka yi ta tona wa kansa asiri, wata sai sun ji ba daɗi. Ko faɗa suke a lokacin. Shi yasa babu auren da ya fi seti ya fi kyau kamar auren da aka iya faɗa a cikin shi aka iya shiryawa. An gane, ba cewa ne a je ana faɗa ba. Amma duk auren da mata da miji za su iya faɗa, su kwana ɗaya ba sa magana, su kwana biyu ba sa magana, rana na uku su shirya. Ya ja hadisi da an ce musulmi da musulmi ba sa wuce kwana uku. Na? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ja hadisi lalle an ce a yi magana, da haka yau a shirya. To, ka yi haƙuri ko ki yi haƙuri, ya yi to na shi kenan. To babu alheri kamar wannan. Ba wanda ya ji, iyayenka ba su ji ba, iyayenta ba su ji ba, yayinka ba su ji ba, shi kenan ya fi komai alheri. Amma a ce kullum sai wani ya zo muku shari'a, har sai ku ji wani yana ƙara lalata aure. Na? Eh, za ka ga kun zama wasu iri. Har ma mai shari'a wata ran a kira shi ya ce kai ya gaji ba zai zo ba. Saboda ya haɗa ya shirya ku kun bargaje. Ba kyau. Saboda haka ya kamata tsakanin mata da miji ya zama akwai shiri. Kuma abu ɗaya yake sa a samu wannan shine girman kan maza. Idan maza suka sauke girman kansu, maza ku yi haƙuri. Kun san namiji wani lokaci sai ya cuci mata kuma ya nuna shi ne da gaskiya. Na? Yau gaskiya na ne ko? Yauwa gaskiya. Na? Tsakani da Allah ya san shi ne bai da gaskiya. Amma dai kawai sai ya yi pretending. To inda wannan pretending da ya yi da gaske babu cutarwa a ciki, da sai a ce ya burge, ya yi irin na mai koyon karatu. Kaga wannan da ya yi burga, ya yi barazana, shi wannan har tafa masa ma za a yi. Wani mutum ne shi ya girma amma bai iya karatu, bai sa matarsa a Islamiyya. Ta je ana ta mata karatu, ana mata hurufin hija'iyya, ta iya alifun ba'un ta'un, to sai ta manta ko za'un ne ko ha'un ne. Wata rana ya shirya zai tafi, ta ce mai gida ina zuwa da Allah tsaya. Sai ta shiga ta ɗauko littafi, ta ce da Allah wannan menene?
Ya dube shi sama da ƙasa bai san shi ba. Ya duba, ya duba. To shi ne sai kawai ya ce ɓata, ya ce yanzu duk kuɗin makarantar da nake biya ba ki san wannan ba? Ki ce kawai hira kuke zuwa mana a makarantar. Ya yi faɗa, ya yi ta faɗa, ce kawai sai ki fita a makarantar, ba ki san wannan. Ya yi fushi sai ya fita. Amma shi kaga sai ya je sai littafi, sai ya tafi wajen malami. Ya biyo, aka biya, aka zo ya riƙe shi da kyau. Da ya dawo ya ce ina kike? Ai ɗazu raina ne ba ta ce ka'un kenan shi ne ya ce shi kenan. An ce daga nan kawai ya shiga makaranta abin shi. Na yawa. Kaga wannan ai shi ya yi yawa, ya ce ya gaya mata shi. To kaga wannan ai babu abin nan a ciki. Amma yanzu a yi kuma akwai zalunci. Allah bai san a zalunci mai rauni. Mata suna da rauni. Eh, suna da cika baki, suna da kuri, suna da ashana, amma haka Allah ya halicce su. Shi yasa musulunci ya umarni cewa a ringa kyautata, a ringa tausaya musu. Eh, duk da cewa fa ba za su gane ba. Eh, ka san wannan, kai ma musulmi ka san wannan. In ka kyautata musu za su yi ma ba daidai ba. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san wannan. Su haka suke, in an kyautata musu sai su wa mutum ba daidai ba. Amma manzo Allah ya ce kana mutuwa sai aljanna. Ya ce in kuma ka ci musu mutunci sai su ringa tsoron ka, kana mutuwa sai wuta. To kaga kai ya rage wa zaɓi. In za ka tattaso ka yi haƙuri, ka daddaure na a ciza a busa, to wannan shine abin da ya kamata. Amma ka san cewa kar ka ce wai ka kyautata mata za ta gane. Sai ɗaya ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi inda za ka kyautata mata shekara 100 sai ta dube ka ta ce me ka taɓa mu. Kusan wannan kuma kalmar tana ɓata maza rai. Zai ga gashi ya yi kaza ya yi, ta ce ba ka taɓa yi. Eh, ko ta ce kai ban da ƙaddara wa zai aure ka? Na? Sai ka yi haƙuri ka ce ke ma ban da ƙaddara wa zai aure ki? Duk ba ƙaddarar ne ta sa ka aure ta ba. Ita ma ƙaddarar ne, duka ƙaddarar ne, kuma abin da ta faɗa gaskiya ne. In ba ƙaddara ba ina za ka aure ta? Ina ma za ka ganta? Ko haɗuwa ba za ku yi ba da ba don ƙaddara ba. Da haka magana ce, amma ne da yake galibi ana faɗanta ɓacin rai, shi yasa take da zafi. Sai ka ga mutum ya wuni yana jin zafin maganar cewa an ce masa ban da ƙaddarawa zai aure shi. Na? Eh, ai shi ne ce saboda ana faɗa da ɓacin rai ne. Eh. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wali rijali alaihi na daraja, kuma mazaje suna da daraja, suna da fifiko da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su akan mataye. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana rijalu qawwamuna 'alan nisa, su ne suke tsayawa akan haƙoƙi na mata, su ne akan gaba, su ne jagorori, su ne sun shi ne mai gida, shi ne ake tambaya za a je anguwa, shi baya tambaya zai je anguwa, shi ake tambaya za a fita, ba shi yake tambaya ba. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa igiyar saki, shi ya sa ma Allah bai ba su ba. Dan da a ce mata na da igiyar saki, da aure ya mutu da yawa. Da yanzu sai ka koma gida ka samu an sake ka saki uku, ka rasa me kai, kai ta tambaya laifin me kai na? A ce ma ba haka aka ga dama kawai na misali kawai. Da haka abin baya hannunsu. In mata ta kwana 100 tana can miji ta sake shi, da shi da tatsuniya da wasa ba shi da bambanci. Amma shi ko da wasa ya ce ya sake ta, ta saku. Da haka ga hatta lafuzza dole namiji ya kiyaye nashi, ba na mata. Ita tana da freedom ta yi ta faɗin abin da ta ga dama. Eh, bai da tasiri, amma nashi yana da tasiri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu azizun Hakim. Ku ga yadda Allah ya ƙarar da aya, ya ce Allah mabuwayi ne, Don kar ka ji cewa kai ne ka auro ta, kai ne ka ba da sadaki, gidanka take zaune, ka ga bari ka ci mata mutunci, bari kai abin da ka ga dama. Shine Allah ya ce ma to shi fa mabuwayi ne kuma hakimin mai hikima. Wasu mutane da suke zaluntar matansu, Allah yana saka wa matan a wasu wurare da yawa, amma ba su ganewa. Sai ka ga a can a wani waje daban mutum ya shiga cikin azaba da uquba, yi ta wahala saboda sakamakon cutar matarsa da yake. In mutum soja ne, sai a cikin sojoji wani in ya gan shi kawai ya ji ya tsane shi, gashi kuma shine ogan shi, haka ta sa shi a gadurum. Haka yake faruwa, mutum ya rasa me ya mar ba, ya rasa kawai da ya gani sai ya ce kai zo nan gadurum, bai san wani laifi ne can da ya yi ba. Haka ne yake faruwa ko a makaranta gasi to haka Allah yake yi, saboda shi Allah ba abin da bai iya ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ya shirya wa mutum azaba da shi sai ya mar azaba. To ba ta kai ta kawo Allah yake wa mutane azaba da kuɗi. Ka ga dai kuɗi yadda kowa yake so ya samu, amma in Allah ya ga dama wallahi sai ya zama kuɗi ne Allah ya ba mutum, amma kuma azaba a gare shi, azaba sai azabtar da shi. Allah ya kiyaye. Saga ya kamata kuma a ce kuɗi ya zama masa rahama, ya kamata a ce ya zama masa abun da zai ji daɗi da shi, ya samu ya nemi lahira da shi, ya yi aikin lahira da shi, amma sai ya zama ba haka ba. Allah ya kiyaye. Na.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah madaukakin sarki ya ce at-talaqu marratan, saki kashi biyu ne. Wato a zamanin jahiliya ana saki har 100, saki 100. Wani ya ce ya sake mata saki 1000, na wani sai ya sake ma kawai an yi saki bayi da iyaka. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa musulmi ƙa'ida da doka cewa yanzu iyakar saki gaba ɗaya iyakar shi guda biyu ne. Shi ne wato sakin da za a iya kome a ciki. In mutum ya sake matar shi saki ɗaya, to in ba ta gama idda ba ya ce na mai da ke, shi kenan magana ya ƙare. Idan saki biyu ne ba ta gama idda ba ya ce na mai da ke, magana ta ƙare. Amma idan saki uku ne, to shi kuma magana ta ƙare masa, babu dama su dawo su sake yin aure har sai ta ji Allah ya ce hatta tanki hazaujan gairahu, har sai ta yi wani aure, ta aure wani miji ba shi ba. Kuma mijin nan sai sun yi aure, sai sun yi zaman aure, zama na gaskiya, wato sai ya kusance ta. Da za su yi aure su zauna babu kusanta ko shekara nawa suka yi, in ta dawo ba za ta iya komawa gidan mijin nan ba. Da haka ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya sanya iyaka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ɗalaƙu maratan, saki Saki ninki biyu ne, guda biyu ne. In an yi guda biyun nan, to fa imsakun bi ma'ruf, ko dai a mutum ya riƙe iyalinsa da kyautatawa, wato rigima ta wuce a zauna lafiya, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya sake ta da kyautatawa. Kun san duk sakin musulunci ya sanya sharaɗin kyautatawa tare da shi. Ba a yadda a sake mata da wulaƙanci ba. Shi yasa wanda duk ya ji tsoron Allah zaka ko ya sake mata yana iya kyautata mata. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Bai halatta a gare ku ku karɓi wani abu da kuka ba su saboda kun sake su, illa an ya khafa Allah ya qima hududallah, sai dai idan wato an ji tsoron ba za su tsaya wato akan dokokin Allah ba. Misali, mata ce aka barta ta zauna a cikin gida sai ya zama tana kawo maza tana fasikanci, kaga ba za a barta ba, na ba za a barta ba. Ko wani wata ni'ima da aka mata sai ta mai da shi hanya na sabon Allah. To duk in ba haka ba, duk abin da aka bata sai a barta. Daman mata in an sake ta za ta zauna a gidan mijinta ne. Kuskure ne ake yi in mutum ya sake mata sai ta tafi gidansu. Kai ne za ka tafi gidanku. Idan mutum ya sake mata, ƙa'ida tana nan a ɗakinta har sai ta yi idda. Tana nan, musamman saki ɗaya, musamman saki biyu, har saki uku ma kyautatawa ne ka barta ta yi idda. Amma shi wannan saki uku babu komai, ba maganan ka mai da ita ne. Amma za ka kyautata, za ka mata kyauta, za ka mata kyauta cewa ga shi in Allah ya sa ki samu miji sai ki aure. Haka musulunci yake. So magana a yi ana zage-zage duk babu, ba musulunci ba ne. Zaman Allah ne ya haɗa da sanin shi, don haka yanzu ya raba sai a rabu cikin kyautatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in kiftum Allah yuqima hududallah, idan kun ji tsoro ba za su tsaye da dokokin Allah ba, to fala junaha alaihi ma fi mabtadat bi, babu wato laifi wato akan su cikin abin da suka tafanshi kanta da shi, wato abin da ita matar za ta ba da. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilka hududullah, ku sani duk wannan abin da Allah yake faɗi dokoki ne na Allah. Fala ta'taduha, kada ku kyauta, kada ku keta dokokin Allah. Wa man yata'adda hududallah, wanda duk ya keta dokokin Allah ya ga zai abin da ya ga dama, Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai. Allah kiyaye.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا فإن الله سميع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce
المطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبؤولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Shi wannan ila'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya taɓa yi wa matarsa.
مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah madaukakin sarki ya ce sawa mata a mata ta ce ta gaji da zama da miji haka kawai babu komai, ce ba za ta iya zama da shi ba, zai ce to ki biya ni kuɗin aure na, ki biya ni kuɗin da na kashe. Ta ce ba komai, har ma in kana son sai a ƙara ma, in ka kashe 10,000 ba za a baka 50,000, saboda tana son rabuwa da kai. In ta yi wannan shi kenan, wannan ba laifi mutum ya karɓa. Amma kawai don rabuwa ta zo ka ce wani abu da ka bata ko wani abu da ka yi mata na ka ƙwace, a duk wannan an wuce. Dama abin da yake hatta kuɗin da ake barawa na neman aure, na neman aure irin na kyauta, shi ma ba a karɓa. Ai an gane, mutum na zuwa zance yana ba wa yarinya kuɗi. Idan ba ka aure ta, abin da za ka karɓa kawai sadaki da kuma kayan da aka kai na lefe, don su kayan aure ne kuma ba a yi shi ba. Na su kaya ne na a yi aure, to ba a yi aure ba. Amma na kyauta da kake ta bata, ba wai sa ka na ba kai ka sa kanka ba, don haka ba maganan ka karɓa. Inda za ka bata miliyan 100 shi kenan ta ci bulus, ba daman ka ce a biya ka. Wanda za a biya ka su ne waɗannan da ka kai don a ɗaura aure ko ba a ɗaura ba. Eh. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in ɗallaqaha, idan ya sake ta, to fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira. Idan ya sake ta bayan saki wato uku, saki uku ya faru kenan, da haka ba ta halatta a gare shi har sai ta auri wani miji ba shi ba. Idan wani miji wanda ya saki mata ya je ya ce wa matar ki yi aure ki fito na aure ki, ko ta yi aure ta fito ba zai aure ta ba, ba ta halatta gare shi. Idan mijin ya je samu wani mutum ya ce akwai mata da na saka, ka je ka aure ta, sai ka sake ta, sai ta dawo. Shi ma idan aka yi haka ko an yi aure ko me ya faru ba zai koma wajenta ba, aurensu ba zai koma ba. Duk abin da ya yi zaman aurenta inda hannun miji a ciki, to aurensu ba zai taɓa dawowa ba. Amma idan abin da ta je ta yi ita da kanta, an gane, ita da kanta ta ga wani haka hanga munga na ta lallaɓa shi ta ce aure ta, amma niyyarta in ya kwana biyu ta yi kwana biyu a gidan za ta tada mar hankali, dole ya sake ta don ta koma gidanta. Idan ta yi haka ba tare da sanin mijinta ba, ta yi haka ta fito, zai iya aurenta. Kawai ita dai ta cuci wannan mutumi ne. Na? Shikenan. Na ga abin haka da ya faru a Jos. Kai da ka ganta wani makanike ta zo ta samu, yana ta gyaran mota haka za ta zo tana ta mar dariya, bazawara ce. Sai aka ce ai aure zai yi.
A yi aure zai yi. Kuma ma wai ta ce tana ma da gidanta, ba sai ya kama wani gida ba. Kuma haka aka yi auren. Wata rana na zo gareji sai na ji ana cewa ai ta koro shi. Wai kwana 3 ya yi ta koro shi. Saboda daman ta yi ne za ta koma gidan mijinta, kuma ta koma. To kaga duk wannan abin da ya faru, kaga wannan ta cutar ko? In dai babu ruwan mijinta bai sani ba, to wannan ba ruwan shi. Amma ko da da shawara, ko da da ishara, ko da da hikima, inda hannunsa ba daman ta koma. Wallahu a'lam. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba ta halarta gare shi. Akwai wata mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta yi aure, ta yi aure ne, ta aure, ta bar gidan mijinta, ta je ta yi aure, saki, ta je ta yi aure, saki uku ne ya faru. Ta yi aure, sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ta zo kawo ƙara cewa mijinta bai da lafiya, wanda ta aura bai da lafiya. Har su sai na baka ba su daɗi yadda ta ce, sai manzo Allah yana murmushi yadda ta yi bayani. Sai manzo Allah ya ce mata, komawa gidan ɗaya mijinki ba zai yiwu ba, saboda ya nuna tunda wannan miji da kika aura bai da lafiya ba ku sadu ba. An gane Hausa? Tunda bai da lafiya kaga ba bai sadu da ita ba, shine ta zo a kashe auren. To amma ba daman wannan auren kuma ya mai da ita gidan mijinta. Dole sai ta samu miji mai lafiya ya ta aure da shi. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in ɗalaƙa ha fala junaha alaihi ma an yataraja. Idan ya sake ta to babu laifi a gare su su dawo. Wato in bayan ta yi aure na uku, ta yi aure na gaske, sai mijin ya sake ta, sai kuma tana so ta koma gidan mijinta na da, Allah ya ce babu laifi su dawo su sake aure. Amma in zanna an yuqima hududallah, in sun tabbatar za su tsaye da dokokin Allah, ba za su sake yin abin da suka yi ba. Allah ya ce wa tilka hududullahi yubayyinu hali qaumin ya'lamun. Waɗannan duka dokokin Allah ne yake bayyana su ga mutane waɗanda suke da sani. Allah ka samu a ciki. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza dallaktumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kai wato kwanakin iddarsu, ya zama sun yi kwanaki a cikin iddarsu, wanda daman wato saki kenan na raji'i wanda akwai kome. Mata da aka sake ta za ta yi wata 3 ko jini 3. To a cikin wannan ta yi wata 2 da kwana 10, sai mijin ya dawo, sai ya mai da ita. Yana da wannan dama duk in dai ba ta ƙarar da waɗannan wato iyakar ba, to yana da dama ya ce ya mai da ita. Shine Allah ya maɗaukacin sarki ya ce fa amsikuhunna bi ma'arufi, ku riƙe su da kyautatawa, wato ku mai da su amma ku zauna lafiya da su. Aw sarihuhunna bi ma'ruf, Ko kuma ku sake su amma da kyautatawa. Kaga babu maganar wulaƙanci, kowanne ne zai faru, saboda saki yana zama halal, yana zama makaruhi, yana zama, akwai wanda yake zama wajibi ma a yi shi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku riƙe matan nan saboda me? Dan cutarwa, dan ku yi musu ta'addanci, ku cutar da su. Shine misalin da na bayar, mutum ya batta sai ta yi wata 2, ta yi tana cikin wata na uku, sai ya zo ce na mai da ke, washe gari sai ya ce na sake ki. Kaga ya sake cewa na sake ki nan, tana da zaman wata 3 again. Kaga wannan cutarwa ne. Sai ta kusa ƙarar da wata 3 sai ya ce na mai da ke, sai ya sake cewa na sake ki. Kaga shine Allah ya hana, ya ce kada ku yi haka don ya zama cutarwa, kuna cutar da su ne don kuma su ta'addanci. Allah ya ce wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa, wanda duk ya haka ya zalunci kanshi, saboda zai ga sakamakon abin da yayi. Wala tattakhizu ayati llahi huzwa, Allah ya ce kada ku riki ayoyin Allah fa abin izgili. Allah yana cewa ku yi kaza, kuna ƙin yi, kada ku yi wannan. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah madaukakin sarki yayi muku. Wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikma, ku tuna irin ni'ima da Allah ya muku da ya saukar muku da littafi, ya saukar muku da Alqur'ani, ya ba ku hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya izukum bihi, wanda Allah yake muku wa'azi da shi. Dan Allah yanzu tare mu a masallacin nan, dan Allah mu yi tunani, idan damu ba musulmi ba ne yanzu muna ina? Na? A wai ka yi ɗan tunani minti 10. A ce yanzu kai, a ce kai Allah ya kiyaye, a ce kai ba musulmi ba ne. Da ya haka kana ina? Kaga ni'imar musulunci, Allah ya mana ni'ima, Allah mun gode. Eh, shine ai mutum ya tuna ni'imar da Allah maɗaukake, shine wanda Allah yake son ka ringa tunawa. Cewa fa Allah ya yi ma ni'ima, Allah ya ma baiwa, Allah da yi mu musulmi, Allah mun gode. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani annallaha bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komai. Babu wani abin da za ku yi a ɓoye, ba wani abin da za ku yi Allah bai sani ba. Duk abin da kuke ciki Allah yana sanar da shi.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
A nan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana magana da waliyan mata, iyaye waɗanda mata za su samu saɓani da miji, a zo a sasanta, ita tana son komawa, shi yana son matar, sai su ci sun ƙi, su ƙi yarda. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce su ma kada su yi haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wai za ɗallaktumun nisa'a, idan kun saki mata fa balagna ajalahunna fala ta'diluna an yakina azwajahunna, kada ku hana su su aure su koma wajen mazajensu, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in suka yadda, ita tana son komawa, shi ma yana son matarsa ta koma, to kada wani uba ne ko yaya ne ko ƙani ne ko ya ce sam, dan yana faruwa, ya ce sam sai dai in bai da rai, ka rasa, tunda ba shi zai zauna ba, ba shi watakila wani abu aka masa bai ji daɗi ba, to shi ne ake ba shi haƙuri. Allah ya ce kada yi haka. Allah ya ce zalikun yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir.
Wannan wato zai wa'azantu da shi wanda zai ji wannan magana da Allah yake faɗi, wanda ya kasance imani da Allah daga cikinku da ranar ƙarshe. Kuma ku yi haka, ku bar mata su koma wajen mazajensu a zauna lafiya. Zalikum azka lakum wa adhar, shine yafi tsarki a gare ku, shine yafi kyau hakan ya faru. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san komai, ku ba ku sani ba. Domin mutum bai san inda alheri zai zo ba. Yanzu a duniya Allah sai ya sa ka san wani mutum, amma wataƙila a duniya ba nan zai ma amfani ba. Me yawa sai ran kiyama in an ba shi ceton wanda zai iya ba su tafi aljanna, ya ce malam zo mana. Da Allah ya yi amfani? Na? Ya yi amfani. Na ƙarshe kuwa. Kuma mai yawa wanda ma za ka ba watakila ma a duniya kun kallon shi ba ka yi. Haka yake. Da haka shi Allah shi ya san me zai faru gobe. Shi ya sa ɗan adam dole ya mai da al'amarin shi ga Allah. Sannan ya yi ta addu'a, ya yi ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki sauƙi da kuma dace. Shi ya sa za ka ga kowane lokaci mutum yake raye zai sa rai daga rahamar Allah, saboda daman ba wai don wani iya yinmu da wani aikinmu ba ne za mu shiga aljanna. Daman rahamar Allah ce za ta samu mu shiga aljanna. Da in tsagwaron aikinmu ne ai ba mai shiga. Na? To me ka yi? Ko me na yi? Kaga sai ka rasa me ka yi. Idan muka kwatanta rayuwarmu da rayuwar sahabbai, ai kaga sai ka ga mu kawai Allah ne mana rahama. Allah ya mana, Allah ya ji kanmu. Sahabban da duk rayuwarsu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka su ma suka yi wajen yaɗa musulunci. Sai ka ga washe suka zauna suka ji daɗi, washe suka zauna suka ci abinci, washe suka yi wanka. Daga an je jihadi sai an tafi yaɗa musulunci, sai an tafi, haka suka yi rayuwarsu. Cikakken abinci babu, amma haka gashi nan har suka yaɗa musulunci har muwa muka samu. Amma gashi kai da mu ba ruwanmu. Ga musulunci yana neman taimako a wurare da dama, ba ruwanmu, kawai kowa ya ta kanshi. Kuma da haka aka yi kai ma da baka shiga musuluncin ba. Ai an gane, da sahabban ba su fita ba sun yi zaman su a Madina. Ba an ce Sayyidina Uqbatu bin Nafi shine ya zo Afirka ba? To inda bai zo ba fa. Da haka kaga kenan yadda Allah ya mana baiwa mu ma mu yi ƙoƙari mu ma wasu. Mu taimaka a yaɗa addinin musulunci. Ga yanzu kafofin yaɗa addinin musulunci yana da yawa. Kowa ya nashi bakin ƙoƙarin, gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon ƙoƙarinka. Sai ka ga mutum ya samu wani abu wanda zai ji daɗinsa, zai alfahari da shi ranar tashin alƙiyama. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.
تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يتراجعا إن ظنا ألا يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Shi wancan dukiya da mutum zai iya karɓa a wajen mata ana kiran shi hul'i ne. Hul'i shi ne mutum ya sa wa mata, a mata ta ce ta gaji da zama da miji haka kawai babu ba ko? Ya ce idan mutum ya sake mata, sai yana ta ƙoƙari ya same ta ya mai da ita, sai ta ji labari sai ta kashe wayarta, wato ba ta son ya mai da ita.
Ba ta yadda san haɗu ba, ba ta ji ta karya sim ɗinta. Na? So bai ji sai ya ce to yaya wannan? Na ce ai sai ta ji ya mai da ita ne ta mai. Ai kamar yadda sai da ta ji ya sake ta. Kamar mutum ne zai na neman ya saki matar shi sai bai ganta ba. Ai an gane to ina sai ta ji ai sai ya gaya mata ko ta karanta ko wani abu. Da haka shi ma wannan bata maidu ba. Yawa dole ne shi yasa wasu maluma suka sa wajen maidawan har da kafa shaidu. Akwai waɗanda suka sa sharaɗin shaidu in za ka maida mata sai ka samu mutum ɗaya ko mutum biyu cewa kai ne wane, kai ne shaida na maida iyalina, ɗaya ya zama shaida. Wasu kuma suka ce a'a, ba ma maganar shaida ba, ko ma baka furta magana ba, kai ko ɗakin ta ka je ka kwana shi kenan ta maidu. Tunda da ai ba za ka je ka kwana a ba dai zina ka je yi ba ai. Ina nufin wannan yana nuna cewa ka ta dawo cikin zimmarka. Amma duk wannan mutum yana da dama ne fa idan bata gama idda ba. Yawwa, amma in ta gama idda shi kenan damar shi ta kubce. Sai dai na? Ko da saki ɗaya ne sai dai ya je shi ma ya zo ya lallaɓa ya ce a kira ta, ta ce ba zan zo ba. Yawwa, in ya zo gobe ya ba ta ɗan wani canji don gobe ta ji daɗin fitowa. Misali irin yadda haka ya ta yi, in ta ga dama kuma duk a gama wannan ta auri wani. Eh, domin a lokacin ana da dama kowa ya nemi aurenta. Ya haka mutum ya sake ya kai wannan gaɓar shi kenan. Wallahu a'lam.
To, malam, kamar yadda wannan
Ina zuwa.
wacce malam ta ita ma ɗin mijinta ya sake ta kuma auren ya ƙare, sai ta lallaba ta samu wani lallaɓi ta yi auren malam. To malam, lokacin da ta aure shi wannan ta samu ta same ta faɗa masa gaskiya, ina so zan aure ka ne, daga baya za mu rabu. To malam, in shi ya yarda, ya malam, shi yana da laifi?
Ya zama tsinanne. Kun ji tambaya wai misali mutum ne matan ma ta gaya masa kawai za mu yi aure ne don zan koma, za ta koma gidan mijinta. Ya yadda sai ya aure, wai yana da laifi? Na ce ya zama tsinanne. Ya zama tsinanne da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne ya zo a hadisi taisul musta'ar, shi ne akuyan aro. Shi wannan daman tsinanne ne, la'anallahu, la'ananne ne. Da haka wannan la'anta ne. Da haka in dai da sani shi ma ba zai yi ba. Na'am, bismillah. Alaikum salam. Kai da ka ganta wani makani ke ta zo ta samu, yana ta gyaran mota haka za ta zo tana ta mar dariya. Bazawara ce. Sai aka ce ai aure zai, ai aure zai. Kuma ma wai ta ce tana ma da gidanta ba sai ya kama wani gida ba. Kuma haka aka yi auren. Da Allah ba dan ta fito ba misali, sai kuma ta je sai wani abu ya faru misali sai ta fito, wannan zai iya aurenta. Ai akwai mazaje wanda suke da hankali, idan suka saki mata Allah Allah suke ta yi aure don ya fi musu mutunci. Wataƙila suna da ‘ya'yaye da su, a ganta tana yawo nan tana yawo nan, ai shi ma ba mutuncinsu ba ne. Amma ta yi aure, so masu hankali suka har taya ta suke ta yi aure. To iya zan wannan niyyarsa ce kenan tsakani da Allah, wannan ya fito, ai kaga ba hannunsa a ciki. Akwai wanda za su kira wani su ce gashi har da su bashi kuɗi cewa ya je ya aure. Wani yana babu labari a Saudiya, wani balarabe da yake sun raina takari ya saki mata sai ya ga gala-gala, sai ya kira wani takari ya bashi kuɗi ce je aure ta, bayan kwana nawa ne sai ya sako ta. Shikenan aka yi aure, shiru bai sako ta ba. Na tambaye shi me ya faru?
Ashe da bai da iƙama ma, an ce har ta mar iƙama. Na ai ya zama ɗan ƙasa, har ta siya mar mota. Eh, ya zama ɗan ƙasa. Yana ji yana gani haka ya ƙyale shi. Da yana mar aiki, da ta ce daina aiki, aka kai shi kamfani. Ta samu miji. Aka ce to yayi, aka ce yayi daidai. Dan dama yin hakan, inda ma ya sako ta ba daman ta koma wajensa a shari'a. Allahu a'lam. Sallu ala nabi. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam ne. Mai salati.
النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا